Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biz Classics.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka ne.
Ya lamura?
Alhamdulillah. An tashi lafiya. Eh, karibu.
Ya ayyuka?
Wallahi alhamdulillah.
To Allah ya fasi.
Da kaina kuma haka?
Eh, ina ta ɗan zagayen dai neman wani aikin ne haka. To abubuwan ne dai sai addu'a. Ko ina ka je sai ka ta jin abubuwan dai da a cike.
Bisan kenan. To, Allah ya taimaka.
Kuma ina tunanin zan je kamfanin naku dama a yau insha Allah.
Haba. Me zai kai ka kamfani? Kai da aka samu wannan matsala da kai? Mutanen da suka yi maka sharri, me zai sa ka ɗauki ƙafa kuma ka sake komawa wajensu?
Ina so ne na je gurin Alhaji Bashir saboda har yanzu ni gaskiya ina masa kyakkyawan zato. Duba da cewa farko lokacin da ya ɗauke ni aikin nan kaga babu wata matsala tsakani. Kuma har yanzu ban san takamaiman menene ainihin abin da na yi ba hakan ta faru da har yasa ita kanta Sadiyan ta yi fushi da ni. Ina so in je in same shi ni da shi mu yi magana ta fahimta tunda an riga abubuwan sun ɗan lafa, kaga an kwana biyu, kamar yadda ka taimake ni wancan karan wanda kaga da an kama ni da yanzu ba ban san ma inda nake ciki ba. To ina so na je na san takamaiman menene ainihin abin da ya faru har hakan ya sa itan ta yi fushi kuma shi ma ɗin ya karɓe mu kullum motar hannu. Ba daɗi ka haɗu da mutane kuma ka samu saɓani da su. Abin ya dame ni sosai gaskiya.
Kana ga fa wancan karan yadda aka yi, ba din na taimake ka ba ma, da yanzu kana can an kama ka an tsare ka. Ni ina ga bai dace ka ɗauki jiki ka sake komawa wurin ba. Ka gani kaina a kamfanin nake, amma kawai ni na san me yake faruwa. Kawai dai ana nan ne, ko ba haka ba ne? Amma ni abin da nake gani, idan dai duk dan wannan ne, akwai wani abokina Alhaji Harisu. In dai aiki ne zan nema maka aiki a wajensa, ba kuma wani abu ba ne, aikin tuƙin ne dai da kake yi, shi zan nema maka, zan taimaka maka in Allah da. Ina gani idan na tambaye shi za a dace insha Allah. Ba sai ka ɗauki jiki ka sake komawa wurin nan ba, bai kamata ba.
To na ji daɗi sosai amma dai ina so a min alfarma zan fara zuwa can ɗin dai gaskiya ina son mu magana da shi yanda muka yi bayan mun gama daga bisani kai kuma sai na neme ka tunda ka ga yanzu na abin Nana sai na kira ka, amma idan za mu haɗu na za mu haɗu da kai.
Kar ka damu, nan wajen majalisar mu ce. Aƙalla zan kai kaman awa 3 a nan wurin in dai ba daɗewa kai ba, za ka same ni a nan wajen.
Insha Allah.
Insha Allah.
Na gode ƙwarai.
Ba matsala.
Sai ka yi gani.
Ba matsala.
Na gode.
Salamu alaikum.
Alaikum, wannan kasan mai zaka bacci take. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, anti.
Dama kina jina nake ta faman ranka da sallama kina shine kika ja bakin kika kai shiru?
To ina jin ki anti, kin ga dole in shiru, cikin gidan mijina ne, baki sani ba ko yana nan ko bai nan.
Wai kidan Allah Shafa, kina jin daɗin ki dinga addabar mutane a waya ne? Da sanyin safiya ki ringa damun waya haka, biki san me nake ba? Ba dama mutum ya ɗan yi baccin safiyan nan ya huta?
To anti, in na baki kika yi bacci a gida me amfanin shi? Ɗaya ba miji ba ne da ke. Menene zan bar ki ki ta bacci ki ta bacci har war haka? Ni ne miji ma na tashi ma sai ki da baki da miji kina zaune a gida?
Oh, ni
Amma in dinga barin ki a gida, me zaki a gida?
Ina shan gorin miji. Allah ka bani mijin aure.
Kin yi fushi ki aure.
In huta da wannan jidalin rayuwar.
Allah ya ki hutasar da rayuwarki. Aure daɗi gare. Wallahi aure na da daɗi.
Yanzu dai me ke faruwa? Ina fatan dai mai gidan naki baya nan.
Eh, na kora shi ne ma.
Kin kora shi? Ban gane kin kora shi ba, ko dai ya tafi kasuwa.
To zai ijiye ni a cikin gidan nan ne ya dinga zama? Ai in ya ijiye ni ya san fita ya kama shi. Kin ga ko dole ya je nemo.
Yanzu dai me ke faruwa? Faɗa min meye musabbabin kira na gidanki yanzu da safe. Kada a ce harkar ta faɗa.
Ni fa kin san yawan bincike ne ba na so.
To, shikenan na yi shiru. Wai yaro ya ga kara.
Harka ba ta daɗi, Hajiya, sai da wa'annan. Kin ga wannan? Kin ga wannan anti? Kin ga wannan anti? Ko mari na aka yi aka baki ta wallahi ba zan ji haushi ba. Yanzu ki fito da makamancin haka ki mun shegen duka a gidan nan idan na gaya maka riba Allah ya.
Ina ji. Ni me zai ba kai da dukan ki?
An ga zaki ban kuɗi.
A'a, ba wannan maganar.
Yawwa. Ya maganar hannun jari?
Eh to, da na tambaya iya kuɗin ka iya shagalinka daidai ƙarfi.
Allah.
Amma ba wai ina nufin 'yan ƙananan hannun jari ba. Za ka iya fara da kan 50,000, 100, 200, 150, ke yanda dai za ki iya. Da kan dai 50,000 dai za ka iya farawa. Ke in ma dai 10 ce za ka iya fara, amma dai kin san duk wanda ya sa 10,000 da ya san dama ba wani abin kirki zai kwasa ba. Saboda ba wani ribar arziki ba ce a ciki.
Gaskiya ne.
Idan kana son ka sha miyar garɗi a gidanka to malam kawo kuɗin cefane mai yawa. Kin gane Hausar da ai.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko, ƙwarai ko.
To shine ki sa hannun jari mai kyau, ni ma daɗi ya ce zai bani yau.
Yanzu dai wannan so ban taɓa ne ₦20,000 ne. Ba ni yayi wai in fara masa ijiyar kuɗin gidan haya. Zai dinga tari, zai dinga tari, zai dinga tari har kuɗin sai ya cika, in ya cika sai a ɗauka a biya mai gida. In an biya mai gida a ci gaba da tari, a ci gaba da tari, a siyan min waya. Kin ga ko wannan zancen shuni ne tunda dai kuɗi ya zo hannuna. Gashi da muke. Ga kika ji ƙanshin su.
Kuɗi dai akwai albarka. Yanzu ke saboda ke imani ya miki yawa, kuɗin hayar da ya baki ki tara shi kika kwamushe zaki je ki ba da ki sa hannun jari? Masu hayan gidan nan fa ba su da mutunci, so ki su zo su kwashi kayan ku su dinga yi muku watsin alatsi ne da su.
Kai, kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti kina da shishigi a cikin lamura. Kina da shishigi a cikin lamura, ni gaskiya ki daina mun haka.
Ba shi ba ne.
Nan fa gidan mijina ne fa. Idan na yi ma ba daidai ba ma dan saka shi a gefe zan in ce mai yayi haƙuri lallashe shi, yana ganin na fara kuka zai ce min ya yafe min. In haƙura. To kuma shi kenan ki zo ki sani a gaba kina wani maganan menene menene. Kin san dai na gaya miki da yake maganan bai da aiki, bai da waye, bai da waye. Wallahi wallahi inda gaske bai da aiki ne, ta ina wannan fararen kuɗaɗen suka fito? Anti ki zauna ki yi nazari.
To.
Ki zauna ki yi tunani.
Ai ana zuwa ana irin aron kayan haya. Ba shi kaɗai ba ne, tunda yana da abokai 'yan tasi zai iya ansa a gurin su.
Anti kenan, in an yi ta can ke ta can. In an yi ta can kuma ya aran taxi din har ya samu ₦20,000. Ni kan ma ba ma wannan ba, dan na kina so ki ɓata rai, ga waya nan ki ƙara shi ma ki sayar.
Wannan ba waya ki bace?
Wayar sa dai.
Wayar sa dai. To garin ya kai je ɗaukar masa waya bai sani ba, kada ba ina fatan dai ba satan masa kika yi ba.
Wani irin sata anti? Barauniya kika ɗauke ni?
A'a wai to ai nufi na saboda na kina ji kin ce baya nan, to kar a ce kin ɗaukar masa waya ne bai sani ba.
Gaskiya anti ni ki daina min haka, tunda na kira ki dai kam ni ki abin da nake so.
To me za a yi da wayar?
Ita ma ki sayar ki haɗa. In na zo na ce mai ya ɓatawa zai ce min ya yafe min. Yawwa, kin san su Gwaggo Rabi sun kira ni za su kawo kayan gara.
Eh.
To da suka kira ni ma sai na ce musu in sun kawo kayan kar su shigo da shi. Ina wajen ce wajen mai kayan miyan nan na bakin layi. A nan gurin za a yi fakin kayayyakin nan a har haɗa min ƴan komatsan kuɗaɗe na, arziki na, dukiya ta, gumi na. Kin ga ban san me za a yi ba, ce masa ne in suka ijiye yara za su zo su kwaso su zo da su, su dai kawai kar su wahalar da kansu saboda lungu ne waye waye waye. An jima da yamma ko da safe. Zan je in same shi mu gangaɗa inda za mu gangaɗa ya haɗa min ƴan kuɗaɗe na in zo in kira ki in baki. Na san aƙalla da kayan gara da wannan da wayar za su kama kusan 150,000.
Kin ga ko ai na sa hannun jari mai tsoka.
Ki ce babban jari zaki. Zan je in sai da waya. Duk yanda ta kama za a sai da ita. In ta yi kuɗi to, in ba ta yi kuɗi ba ma to oho.
Amma ba ta yi kuɗi ba anti, ke kika zabtare wallahi.
To dama nawa ce wannan wayar? Tunda ta dawo second hand. Zaki wani ce mutane wani na zabtare ni tafiya zan yi.
Ni dai ki lissafa kuɗi na da kyau shine ni kin san wallahi anti ni ban san maganan kuɗi yana haɗa ni da kowa.
Wallahi ni dai.
Ki lissafa kuɗi na ki ga nawa na baki.
Bakin ce dai 20 ba ne ko irga su ba zan yi ba, wannan kuma zan je in sai da ita yanzu ma zan biya ta shagon communication ɗin can in gani ko za su samu a siyar da ita.
Sai an jima anti.
Sai an jima.
Za ki sake jin kira.
A gaskiya Karibu, na ji daɗin ganinka.
Alhamdulillah. Gaskiya dama na cika da mamaki. Dama ina ta cewa duk mutumin da ya ce yana son ka kuma daga baya da ya ce yana ƙin ka, to lallai akwai wani dalili. Saboda Alhaji Bashir, ba zan taɓa manta da irin ƙauna da kulawa da ka bani ba, da yanda ka ɗaukake ni, ka ɗaga darajata a kamfani. Kuma a ce lokaci guda ga shi har ka sallame ni daga aiki, to abin yana ta min waswasi. Duk da dai abubuwan da na fuskanta, sai na ji kawai ni dai zuciyata bata amince ba dai, gwara dai in zo dai mu yi maganar nan dai, ni maganar dai da kai in ji menene ainihin matsalar da take faruwa don a gyara. Ni dai don Allah in na yi ba daidai ba, idan kai na saɓa amma kuma wane ne, ni dai a yafe min. Ina neman afuwa tunda shi kansa ka ga Gibson duka mun daidaita, duka al'amura sun riga sun wuce.
To, na ji daɗi da wannan magana da ka faɗa, to amma ka sani ba ƙiyayya ba ce ta sa aka sallame ka daga aiki ba. Soyayya ce ta janwo aka sallame ka daga aiki.
Soyayya kuma?
Ƙwarai da gaske.
Alhaji, ta yaya za a yi haka ta kasance?
Wato Sadiya, kamar yadda na yi ma bayani a baya kuma kake ka san komai. Lokacin da ta gama karatunta a ƙasar waje ta dawo nan ƙasar, burinta ta samu mijin aure. To Allah cikin ikonsa lokacin da kuka haɗu sai take tunanin burinta ya cika, ta samu mijin aure.
Wai ni?
Ƙwarai da gaske kai. To amma sai ya zamanto an samu akasi. Kai ka yi aure kuma bisa abubuwa ko dalilai da suka faru kawai gaba ɗaya sai ya zamanto ɗif an neme ka an rasa, mun yi neman a waya ba mu same ka ba, babu yanda za a yi. To yanzu tunda Allah ya sa ka zo, sai ka ba ni wayarka, zan ɗauki lambarta ta ƙasar waje tunda ba ta nan, ta yi tafiya yanzu haka ba ta ƙasar nan. Sai a buga mata, aka kirawo ta ta ɗauka, sai ku yi magana da ita.
To sai dai gaskiya wannan hanzari ba gudu ba, gaskiya yanzu ba waya a hannuna. Na ma canja layin waya gaskiya. To kuma yanzu wayar tana hannun matata. Muna ɗan jalauta da yake ita ma bata da wayar, to kuma tana da buƙata sai na bar mata a hannunta za ta yi amfani da ita.
Wayar ƙwaya ɗaya kuke amfani da ita?
To ya za a yi, sha'ani na rayuwa haka ya zo.
Ko a rubuta maka lambarta, in ka je sai ka kira ta.
A'a, ai sai a shiga rikici. Saboda in na shiga da lamba a rubuce ita matata za ta iya gani, kuma gaskiya in ta tambaye ni ba zan iya mata ƙarya ba. Ina ganin dai a bar ta kawai, in ya so idan Allah ya nufa na dawo sai na zo, in ya so sai a kira ta, ina nan ko da ta wayan ne sai mu magana.
To, shikenan, ka yi alƙawarin cewa za ka dawo ɗin da yayi.
Insha Allah.
To ina nan muna sauraron ka.
To Allah saka da alkhairi. Na gode.
To Karibu, godiya nake da shigowa, godiya nake.
Assalamu alaikum. Na gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Kai, yau fa sau uku Ina zirga-zirga zuwa gidanki, duk na bi na gaji na yi likis, in ba dan ke ba, wa zai sa ni wannan aibin?
To ni ba ƙanwarki ba ce? Ni fa ƙanwarki ce, in baki zo gidana ba gidan wa za ki zo? Kuma da yake wannan maganar ɗan wannan Safa da Marwa da yake akan hanyar nan na zuwa gidana. Sai ki samu ɗan wani ɗan maƙwabcin mu ya ga kin ɗan mai kawai. Kin gani shikenan.
Kai Shafa, gaskiya na gaji da gorin nan naki. Gorin safe daban, na rana daban, na yamma daban.
So nake ki zuciya ki aure.
To ai shi sa yanzu nake son mai zuciya ne ma in shiga daga ciki. Mijinki na ga kamar yana da ruwan mutunci mutunci kuma yana da kirki, abin shi na ga babu alamar wasa. Wai me zai hana a cikin abokanansa ki ɗan tuttuɓan min wani ko da ni kin ga ko mai mata ne. Ni ina so wallahi, ba wai lallai sai mai saurayi ba ko kuma wanda bai ya taɓa yin aure dai, ina so ni dai kawai dai in samu in shiga daga ciki in huta. Ba wai tallata ni na ce ki yi ba.
A to me kika ce in hoton ki zan ɗauka in ba Karibu in ce mai gashi ya ɗan bincika ya ɗan zazzaga in ya ga mai so.
Ah, ta nan kika bullo? To ni ba haka nake nufi ba.
Ni anti ma tsaya ma in gaya miki gaskiya. Tunda ni na san mijina, tunda na zo gidan nan gaskiya ban taɓa ganin shi da wani aboki ba. Wai dai ya shigo cikin gidan nan ban sani ba ko a waje. Kin san kowa da yanayin sabgoginsa, wataƙila a waje yana da abokanansa suna haɗuwa dai, amma wai ya ce ya shigo min da shi cikin gida gaskiya ban taɓa gani ba.
To ai da kin san mijin naki dama ustas ne, ba so yake abokan nasa suna shigowa suna kalle masa matarsa ba.
A'a wallahi. Kin ga laifin shi?
A'a ni ma ban ce ba. To yanzu dai ba wannan ba. Ga form ɗin na an so miki na hannun jarin ki, kin gani. A nan wajen ki sa suna, nan kuma za ki samu guarantor ɗinki, nan wajen dama hotuna za a sa, guda biyu ake buƙata, nan ɗaya nan ɗaya, kuma za ki kawo hoton guarantor ɗinki shi ma. To ban san waye zai kasance miki guarantor ba.
Ke mana. Ke mana.
Ni kuma mijinki ne zai miki guarantor mana.
Irin mijina kuma anti?
Amma kin san ko Abba ba shi da iko akan ki kamar mijinki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti ke duk yadda aka ce ayi sirri da ke sai ki ƙoƙarin tona wa mutum asiri. Ta ya za a yi a ce muna abin nan cikin sirri? Bari ki ji in gaya miki, in kina tunanin ni kaɗai zaki ma to dukan mu zaki ma. Duk ran da baba ya ji wannan maganar, kin san ba iya ni kaɗai ba ne hankalin mu zai tashi.
To amma ni da nake karɓar kuɗaɗen ki ai ba wani mugun abu nake saki. So nake in kafa ki akan business saboda ki dogara da kanki.
To da kike wannan nan muke zama da ni da ke. In tattaro ƴan kuɗaɗe na baki sanya aka yi aka yi ba, in ɗauko in baki in ce gashi ki je, me yasa kike karɓa?
Ai saboda in kafa ki ne. Dan ko da mijinki a ce karayar arziki ta same shi kina da hanyar da za ku riƙe kanku. Shine damuwata. Yanzu zai tashi ki je ki ɗauko biro mu fara ciccike wa'innan abubuwan tukunna. In ya so.
Yanzu anti ya maganan passport ɗin?
Ah, passport ɗin nan mai sauƙi ne. Ai yanzu ba lallai sai kina da hoton ba. Kin ga wannan wayar ta wadatar da komai, sai in ɗauke ki in je gidan hoto yanzu a wanke miki. Sai a ɗauka sai in ba su ƙwaya biyu dama ake buƙata. In na wanke biyu ya isa sai a kai musu, ko ba shi kenan ba?
To bismillah ki mun mana.
A'a mu fara cikewa tukunna. Ta ki ɗauko biro.
Anti me na wani wannan? Nan sunana ne, in kin tafi ki rubuta, ni ban ma da baro. Nan sunana ne. Nan hoto da hoto zaki saka. Nan guarantor ne da signature na guarantor ke zaki saka.
To signature ɗinki kuma fa?
Oho.
Ko kuma lallai gaba ɗaya iri ɗaya za a yi?
To ni yanzu ki fara mun hoton tukunna sai in tashi mana in je in ɗauko baro.
Wannan mata, wannan mata, kai. Duk sanda kika yi ciki, kika haifi 'ya'ya ko 'ya'yanki ni ban san yadda za ki raine su ba. Saboda fitinar ki tafi ƙarfi na. Gyara, a'a wannan zaman da kika yi suka ce zaman biri. Haka zaki, ki gyara.
In yi dariya?
A'a, ki san kawai ki kalli kyamara.
To.
Wato Gibson, abin nan ya yi matuƙar ɗaure min kai. Saboda ni ba ta yanda za a yi a matsayina na wanda nake aiki a ƙarƙashin Hajiya Sadiya a ce wai kuma wai Hajiya Sadiya tana sona. Kaga ba zan taɓa kawo wannan al'amarin arena ba. Yanzu duk wannan abubuwan da suka riƙa zuwa suna kaiwa suna komowa, ashe duk dan dalilin haka ne saboda na yi aure Hajiya Sadiya tana sona. Kaga dole ba zan sani ba. Shi sa kwata-kwata ni yanzu abin ma gaba ɗaya ma mamaki yake bani.
Gaskiya ni ba wanda ya fi bani mamaki ma kamar kai. Ka bani mamaki da wayanka da iliminka, duk karatun nan da ya tashi a banza. Kaga Sadiya ‘yar uwata ce ta jini. Alhaji Bashir, wato Kawu Bashir, uba yake a wajena.
Gaskiya ne.
Kaga gabaki ɗaya na fi ka sanin halayensu. Duk wani abu kai motsi suka yi na san me suke nufi. Kai yanzu a ce ka kasa gane tarko?
Tarko kaman yaya?
Tarko ne mana. Tarko aka yi maka, mutanen da ake neman ka ruwa a jallo.
Kai ka san irin tarin hujjojin da suka je suka rubuta a kotu a kanka a kan wannan al'amarin, kuma kake nema ka ɗauki kanka ka sake mayarwa ciki? Ka ga akwai matsala idan ka shiga sun kama ka hannu sosai.
Subhanallah, to wannan al'amarin ya kuma yi zo a haka. Amma Alhaji Bashir ai sai ya zama zulwa jahini kenan. Ga abin da i gaya min kuma a ce kuma ga shi ga yanda lamari yake. Kenan a haka ake so za a kama ni?
Ƙwarai da gaske. Kaga mutanen nan fa na fi ka sanin su. Duk abin da suka yi ina sani. Ni kankin kaina kawai dai ba a buɗewa ne. Saboda haka ni yanzu zaka bani lambar wayar, zan kirawo, zan dinga kiranka, zan yi ma taimako in Allah ya yarda. Ai alhamdulillah tunda baka ba su ba.
Matsalar ai yanzu ba wayar a jikina saboda na bar ta can a gurin matata, kuma ka san sabon layi ne. Amma yauwa zan iya riƙe lambar.
Abin da nake so da kai, aikin can da na neman maka shi zaka je ka yi, shine rufin asirinka, shine mutuncinka, zaka zauna hankali kwance, baka da damuwa, baka da taraddadi. Kuma zan tsaya maka in Allah ya yarda. Zan yi maka dukkan taimakon da baka taɓa tunani zan maka ba. Wannan abubuwan da suka je suka rubuta a kotu a kanka ni zan tsaya maka da lauyoyina in dinga bibiyar ka, zan zama ma makari in Allah ya yarda a wajensu. Ba na so ka sake komawa wajensu. Yanzu shi ka ba shi lambar wayarka ko wani abu?
Ban ba shi lambar wayata ba. Ban bayar ba.
To Allah ya taimake ka da baka ba su lambar waya ba. Da dai ta za a dinga amfani duk inda ka shiga sai an kama ka ka zo hannu. Kar ka yadda wani ya ce ka ba shi lambar wayarka ka ɗauka ka bayar. Kar ka ɗauki ƙafarka ka sake komawa wajen.
To yanzu kenan kai ma kan baka?
Wanne iri ne kuma kaka bani? Ni ai taimakon ka zan yi. Idan ka bani ai ni taimaka ma zan yi, ai ni kariya zan zama a gare ka ai. Ka bani lambar.
To yanzu bari in baka lambar wayar, in ya so ko da message ne ma sai ka yi, in ya so da na je gida zuwa dare sai in karɓi wayar a gurin matata, kaga sai ne saving. In ka sake kira na sai mu san abin da za mu yi.
Ba matsala. To shikenan, ba matsala.
Za ka iya sa 080 96 82 27 11.
Okay, to. Zan dinga kiranka ko kuma zan kirawo ka yanzu ko in yi maka message tunda ka ce wayar ba ta jikinka ko ba haka ba ne. Idan ka je sai kai saving ɗin sunana. In Allah da zan taimake ka. Aiki kuma kaman ka yi shi ka gama. Wancan aikin zai fi ma kwanciyar hankali. Abin da nake so kar fa ka ɗauki ƙafarka ko da da wasa ka je gun da suke. Akwai matsala babba.
Allah ya saka da Na gode ƙwarai.
Ba ka da matsala. In Allah ya yarda.
Na gode ƙwarai gaske.
Ba ka da matsala.
Na gode.
To shikenan.
Na gode ƙwarai Gibson.
Sai an jima. Yawwa.
Na gode, Allah saka da alheri. Na gode.
Kai.
Wai ke Shafa'atu, wai me ke damun ki ne dan Allah dan Annabi? Wai ni me yasa ne ni a min bayani ba ni ban san da dan haka haka a tare da ke ba lokacin da muka abin nan fi sabilillahi.
Haka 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 kuma.
To in ba haka haka ba, ya kullum ke sai riƙa ga miki gaskiya, in ce wannan ke ƙara lumani, in na faɗa miki wannan sai ki sake koma baya. A kuɗin na zaki ɗauka ki je ki zuba hannun jari da su, kina nufin wayata kika siyar?
Aha, ba dan Allah Alhaji, yanzu dan Allah ina fama da kaina na adana lemona shine zaka zo ka salallabo ka ɗauka ka shanye min.
Haba Sahura, kai da kaya adin mallaka wuya ne. Lemon Real Fresh naki aina mu ne. Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo, birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya.
Wuya na ganka gaba ɗaya da adama ne kamar ka shiga damuwa, me yake faruwa ne? Sai huci kace.
A damu mutum ya aure, na yi aure yarinya ya kankanuwa sai tuburbuɗan take yi tsakani da Allah, gaba ɗaya yanzu ma tsoron zuwa gida nake yi.
To ai laifinka ne ai, har ka shiga da ka. Ni ba ga yanda nake sarrafa gidana ba, yanda nake so haka nake yi.
Ah, to wai ya kake so ne yake?
Kumu ka tashi.
Kumu ingantaccen maganin gyaran gida domin zaman lafiyar iyali, miji da mata kowa na murna. Baya sa ciwon kai ballan tana bugun zuciya. Za ku iya samun mu a Doro Islamic Chemist da ke Gwammaja, ko kuwa ga mai buƙatar kumu ya turo da sako ta wannan lambar waya 08039251452. Kumu domin tabbatar da zaman lafiyar iyali. Godiya gare ka kuma godiya ga kumu, yanzu haka daka min sakwara ake a daren nan.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne, domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir Injin Oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir injin oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura, Ado Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir injin oil, inji ya zauna lafiya. To, salamu alaikum.
Ba dai har fita za ka yi ba.
Na gaji tun da na dawo ƙasar nan bani da mota. Tuburbuɗuwa nake, don haka ni yanzu zabura zan yi tafi siyan mota kai tsaye.
Ga Alhaji, na gano bakin zara. Duba nan.
Mota.ng?
Ƙwarai kuwa.
Mota.ng shine maganin mai ruwan ido akan buƙatar motar hawa kowace iri, domin manhajar mota.ng sun shahara wajen siye da sayarwar motocin zamani na a zuwa gani a yaba. A manhajar mota.ng kana kwance akan gadonka za ka iya siyan mota ko ka sayar da motarka ta hannun mota.ng. Kai tsaye ku hanzarta ziyartar shafin www.mota.ng tare da zaɓin kamfanin motar da kake buƙata. Sannan ka danna show contact domin yin magana da wanda yake da alhakin siyar maka da mota. Za ku iya shiga Play Store ko App Store da ke kan wayoyin hannunku domin sauke manhajar mota.ng ku kuma fara amfani da ita nan take.
Ba dai har ka siyo motar ba.
Mota.ng kenan, cikin sauƙi gashi har na mallaki mota. Duba ki gani.
A yanzu haka ba kwa buƙatar zuwa kasuwannin sai da motoci domin ga kasuwar mota.ng a tafin hannunku.
Wannan shine gaskiya. Ni ma da yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na siya mota.
Wannan abu ne mai sauƙi a mota.ng, abin da ka zaɓa shi zaka gani a zahiri.
Masu buƙatar siye da sayarwar.
Cikin minti 1 za ku iya zaɓen dukkan motar da kuke buƙata tare da kiran nambar wayar mai motar a shafin mota.ng. Da duk wanda yake buƙatar sai da motarsa kuwa zai iya ɗaukar hoton motar tare da ɗorawa a shafin mota.ng. Ko kuma a tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Madalla da mota.ng, domin gani ya kori ji. Alhamdulillah. Gaskiya an yi ƙoƙari.
Allah.
Ko ke fa? Ina so in riƙa jin ina cin girkin matata. Ai ni ma na ɗan samu sassauci, ko ba haka ba? Duk da dai taliyar yara ce. Amma an yi ƙoƙari gaskiya.
Wani irin taliyar 'yan yara kuma? To ko da dai taliyar 'yan yara ne, ai hannu hannu ne, ba kowace mace bace za ka ɗauko taliyar 'yan yara ka bata ta dafa shi zaƙin da nawa yi.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Amin.
Hajiya Shafa'atu tawa. Alhamdulillah. Wato abin da nake so in kai ki. A tun jiya nake so mu magana nan da nace dai in bari. Allah ya rage komai. Kin san duka hani ga Allah bai ne. Da duk waɗannan abubuwa suka riƙa faruwa, a nan, a can, a can. Allah cikin hikimarsa. A mutanen da muke mu'amala da su, wanda akwai wanda na ɗauke shi ma kamar baya daga cikin masu ƙaunata. Yanzu ga shi shi ne da kansa yake nema yi min hanya ma in samu wani aikin da ma ya huce wanda nake a baya. Ya tabbatar min da cewa insha Allah wannan aikin sai na ji daɗinsa, sai na fi ‘yanci fiye da wanda na riƙa yi a baya.
Alhaji Karibullah, kana da abin dariya.
Allah ya amsa.
Da abin dariya. Alhaji Karibullah na Shafa'atu.
Gaskiya ne. Yanzu abin da nake so, kin ga lokacin da muka fara maganganu da shi ma mun yi ta ƙoƙari a ɗazun kafin in dawo, irin ya kira ni in yi saving number sa, saboda idan na tashi komawa wurinsa a samu a je ba tare da an samu matsala ba.
To da haka muka yi ta kira a wannan lokacin, ke kuma waya a kashe. Duk da dai Allah ya sa ya mun kwatance. To shi sa nace yanzu gwara ki ɗauko min wayata, tunda dai dukkanin waɗanda za su zo gurin ki na san da yanzu sun zo. Wayata ta zama a hannuna. Kina da matsala Shafa'atu, ga wuta ga komai amma ba za ki saka caji ba, a dinga kiran waya, a dinga zabga kira amma ba a samu. Kin ga ai matsala ce wannan ba karama ba, ko ba haka ba? Kuma za ki ɗauko min 1000 a kuɗin nan.
Eh?
Saboda idan tashi fita in Allah kan gaskiyar magana ba ni da kuɗi. Kin ga yadda nake cin kilan nan saboda in ɗan tara kuɗaɗen nan, yanzu kuma ba zai yiwu in tafi gurin mutane a ƙafa ba, kan je na yi butu-butu da ni, ba zan yi kima da mutunci ba, kuma zan iya makara.
Ai ba haka muka yi da kai ba. Cewa kai zaka dinga kawo kuɗin nan ina ajiyewa. To kuma ta yaya yanzu ni ba mu yi da kai cewa idan aka shigar da su ma'ajiya za ana fito da su ba? Wani irin a fito da su kuma?
Shafa'atu kenan. Na san haka. Amma ki iya ganewa. Ni ɗin dai dama ai ne ba da ajiye ko? Kuma nace a ɗauko min, ba na abu ba ne, in na gama zan da su. Kika sani ma na tashi dawa ƙarshen ta ma an dawo da wanda ma suka mafi siya kuɗi 20,000 dan an ɗauki 1,000, 19,000 fa suka koma. Menene a ciki?
A'a, an musu gibi. An musu gibi. Su kuɗi a killace, a harhaɗe kansu a haɗe, in aka ije sun fi mutunci. Shi yasa fa na ɗauki kuɗin nan fa na kai banki.
Banki kuma? Dama kina da asusun ajiya ne ni ban sani ba?
Banki mana, saboda ka san kuɗi tsautsayi gare su. Ni ma da nake ajiyansu a cikin gidan nan za su iya ɗan ban sha'awa in taɓa. Kaga shi ne na kai banki.
Shafa'atu. Dan Allah a bar maganan nan, ki ɗauko min wayata da yanzu tukunna, ita ce magana ta farko, sannan mu wacce magana tukunna in fara sata a caji yanzu.
Ni gaskiya ni na gaji. Gaskiya ni na gaji, zan gaya maka tsakanina da Allah. Ko ba haka ba ne? In gaya ma gaskiya. Gaskiya na gaji. Haba, haba Karibu. Har yaushe za ka gaya min gaskiyan waye kai? Har yaushe za ka gaya min ni ba matar ka ce ba? Har yaushe za ka gaya min cewa kai Alhaji ne, kai mai kuɗi ne?
Wai ke Shafa'atu, wai me ke damun ki ne dan Allah dan Annabi? Wai ni me yasa ne ni a min bayani ba? Ni ban san da dan haka haka a tare da ke ba duk lokacin da muka abin nan fi sabilillahi.
Haka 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 kuma.
To in ba haka haka ba, ya kullum ke sai riƙa gaya miki gaskiya, in ce wannan ke ƙara lumani, in na faɗa miki wannan sai ki sake koma baya. A kuɗin na zaki ɗauka ki je ki zuba hannun jari da su, kina nufin wayata kika siyar?
Ba wai haka ba ne, ni ba barka ma in gaya maka. Ka kayan abincin nan da aka kawo, ka gan su dai a kicin ko? To ko da koko Rabi za ta kawo, ce musu na yi kar su kawo saboda kai baka da buƙata, kai Alhaji ne. Ni za ka yi da wani kayan gara. To a haka dai ai na yi tunani na ce su je su kai ma mai kayayyakin can ma, ita ma da taurin kai ta ƙi yadda, shi ne ta kawo kayan nan.
Gaskiya kina da matsala, muguwar matsala.
Haba, ka gaya min gaskiya, kai waye da Allah.
Ke bari mu fito miki gwargwari ki fahimta, daga yau in kika kare min wani abu to zaki ga rashin mutunci a cikin gidan nan, saboda miki bayani ki san menene. Ni fuqara ne alal larurati, ba ni da ko sisi, yanda nake miki bayani haka nake.
Karatu alal larurati kuma. Haba.
Ba ni da ko sisi, na gaya miki ba ni da kuɗi.
Da gaske?
Haka nake, talaka ne ni, talak.
A'a, na son wasa kake mu. Dan Allah dan Annabi to ka rantse mun. Karibu, in ka rantse mun wallahi na yadda. Ka ce Allah.
Talaka ne ni.
Wayyo, na shiga uku na lalace. Karibu, na ma talaka ne kai.
Tara za ki shiga ba uku ba, uku sa uku kenan. Saboda me kawai za ki ringa wahalar da ni fi sabilillah? Na gaya miki waye ni, na gaya miki waye ni, ki dinga wahalar da ni, ki taimakon abubuwa kala kala. Fi sabilillah ina ƙoƙarin samun tsira da mutunci na, kawai za ki ne ki ƙara ja min masifa, ki ja min tozarci da tashin hankali.
Ba mota ba iPhone.
In kin ga dama ki kira ni marƙabu.
Marƙabu.
A marƙabin kika ce?
To ba kai kace in faɗa ba.
Ka ji yadda tarihin gwagwarmaya ta ya kasance tsakanin ita Shafa'atun kanta da kuma ita ma Sadiya ɗin.
Wai turnuƙo faɗan Iblis. To, lallai an sha fama, amma Garibu kai yanzu menene kake ganin mafita, me abin da zai yi?
To, A taya ni da addu'a. Ina ga kawai shine mafita, tunda abin da ta gaya min dole da shi zan yi aiki kuma na yarda. Kuma ta ce min tana da ƙarin hujjoji da za ta ƙara gamsar da ni.
Sai dai ku addu'a. Don lamarin abin babba ne.
Shafa'atu, na tabbata a iya abin da kika ji a wannan labarin da na baki zai tabbatar miki da cewa wannan al'amari ne daga Allah, shi ke shirya shi yanda ya so. Ba kuma wanda ya isa ya ƙalubalanci Allah subhanahu wataala dangane da abin da ya shirya. Kuma idan kika yi la'akari da yadda al'amuran suka kasance, kin ga ashe kenan da a ce al'amura sun tabbata yanda ita kanta irin Sadiyan take tunani, babu mamaki da tuni ita ce mata ta farko ba ke ba.
Amma yanzu Ƙaribu, ya aka yi kake da tabbacin cewa duk abubuwan da ta gaya maka gaskiya ne?
Eh, ke ma za ki iya yarda cewa gaskiya ne, musamman idan kika yi la'akari da wa aka ba wa labarin. A matsayina na mai hankali, ina ganin na kai ƙadamin da yanzu idan har mutum ya sani a gaba yana bani labari, zan iya faifayewa tsakanin gaskiya ko akasinta. Musamman idan kika yi la'akari da irin labarin da ta bani wanda kuma ya tafi tare da nawa suka yi daidai. Kin ga kamar misali, daga wannan lokacin abin da ta ƙara gaya min shine, wato alal haƙiƙa Hajiya Sadiya, na cika da mamaki sosai ta yanda wai a sanadina kika bar abin da kika je kika dawo. Kai, Allah da iko yake.
Ni kaina da ina yin wannan tunanin. Amma idan aka yi duba da Allah shi yake yin komai, sai ka ga wannan ba abin mamaki ba ne. Fiye da haka ma Allah zai iya mana.
Gaskiya ne. To amma abin tambaya a nan shine Hajiya Sadiya, wai shin menene ya ja ra'ayinki a kaina tun tsawon lokacin da nake aiki a ƙarƙashin ki? Wanda ni gaskiya a guntuwar fahimtata duk ban gane haka ba, saboda abin da nake la'akari da shi tazarata da ke akwai nisa, da haka ban taɓa tunanin cewa akwai wannan lamarin zai iya zuwa ya je ya zo ba. Ko da ake ta gaggaya min gaskiya ni na zaton kawai dai ana gaya min ne.
Wanda kai kanka baka san cewa gwada ka nake yi ba, kuma na ji daɗi sosai. Musamman ma a kwanakin baya idan baka manta ba a wani lokaci.
Yawwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da yamma.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Mun gode wa Allah.
Yawwa, to daman na zo in same ka dan mu yi wata 'yan magana.
Na'am. Na'am.
Yawwa, mu ɗan tsokaci akan aikin nan da muke a wannan kamfani.
Eh.
Kaga dai wannan kamfani kamfani ne, ba wai aiki ne na gwamnati ba. In ka mutu ba fansho ba garatu.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko aiki kai aka sallame ka, haka zaka tafi salin alin.
Gaskiya ne.
Yawwa, to akwai 'yan hanyoyin da muke bi muke taimaka kanmu da kanmu, domin ka wani albashin ba kai mu yake wani biya mana buƙatun mu yake ba.
Eh to haka ne.
To shine wannan shawara ce na kawo ma, domin akwai 'yan hanyoyin da muke taimaka kanmu, domin in ba don haka ba da wata ran an ce fito ma ka kasa fitowa.
Kawai. Kamar ta wace hanya kenan kake nufi?
Yawwa, hanyar da ita ce, kaga dai tuƙin nan da muke. Na farko aka baka 'yan motar nan, aka baka kuɗin ɗan man nan 5,000 da ake bayarwa ko 10,000, in aka baka 10,000 ka zuba na 4,000, sai ka zuba 6,000 a aljihunka.
Man a zuba na 4,000?
To sai ba san na nawa ka zuba ba, da ya ƙare kai ka ce ko ya ƙare ne. Sannan ɗan gyaran nan an baka ta ɗan ciwo gyara, in ka je kanika suka duba suka ce ma gyaran nan ₦20,000 ne, sai kuma ka ce 50,000.
Subhanallah.
To shine ta wannan hanyar ce muke samu, kaga muke ɗan walwala ma, muke ɗan samu muke biyan buƙatun iyalanmu da sauran buƙatun kanmu.
Malam Hambali, ka yi haƙuri. Gaskiya wannan abin da ka zo da shi gaskiya ba zai iya samun karɓuwa a muhallina ba. Ka yi haƙuri. Ni abin da na ɗauka wannan aiki da muke amana ce. Tunda wasu da dama suna neman aiki, kuma ni ɗin nan da ka gani na sha wahala ina ta neman aiki. A ƙa'ida ba wannan aikin ya kamata ma ne ba. To amma shi na iya samu, da haka na karɓa na rungume shi a matsayin aiki.
Kuma ina ganin misali mutum an ɗauke ka aiki, an yarda da kai da amana, kuma ka ce za ka zo da wani abu na cin zali, ni ina ganin kamar ba mafita ba ce gaskiyar magana.
Wannan ba wai cin zali ba ne, ina duba ne da makomanmu ne, saboda wannan albashin suke ba isan mu yake ba, abinci kullum ƙara tsada yake. Suturan nan, sabulun nan, omo, waye, duk gasu nan, in magani in yaro bai da lafiya ko kai baka da lafiya, duk fa kai kake wa kanka. Albashin ya za yi ma?
Malam Hambali, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, wanda duk ya dogara da Allah to Allah ya isan masa. Saboda haka ko kana da sana'a ko baka da ita, idan Allah ya kaddaro maka wani al'amari, to Allah da ya kaddara al'amarin shi ya kaddara shi kuma ya fi ka saninsa, kuma zai baka mafita. Mantawa ake yi da Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya yarda akwai Allah, ya san cewa shi ishi kuma shi ke shirya masa rayuwa, to yana sanar da shi. Dukkanin abin da ka gani jarabawa ce, in kai haƙuri wata ran za ka ga ta wuce. Ni da ka gani ba haka na so na rayu ba, amma kaddara ta ce a nan. Saboda haka ko nawa na samu, in kalli wanda shi kuma yana ta neman aikin ma bai samu ba. Idan yanzu ana bani 1,000 ta min kaɗan, wani shi kuma ya kashe ya fi 10,000 ina neman inda zai samu aikin da za a bashi ₦500 kuma bai samu ba. Kaga ya kashe ₦1,000 ɗaya aƙalla ta kai sau 10. To ni da Allah ya bani inda nake samun 1,000, sai na gode masa, na roƙi Allah ya sa na wadata a 1,000, sai kaga ta min amfani. Saboda haka dabara tusa ba ta hura wuta, kuma jini baya maganin ƙishirwa. Amana ita ce sama da komai. Kawai a dogara ga Allah, a yi haƙuri, a jira lokaci. Ba kai kake zaɓa kanka rayuwa ba. Allah ne ya ga dama yau sa masu kuɗi, Allah ya ga dama yau a talakawa. Saboda haka ran da Allah ya so ya juyansa, shi mudabbirin zamani ne, sai Allah ya canja, sai ga mun zama abin da muka zama. Idan Allah ya kaddara rayuwarka a talaka zaka kare, to roki Allah subhanahu wataala ya sa aljannarka ta yi kyau. Yawwa, ita duniya dama ai kurkuku ce ta mumini, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Aljanna kafiri, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To a roki Allah ya sa hakan, Allah ya amfana abin da ake samu.
Amin.
Mu riƙe amana, wancan abin da ake a daina, a tuba, inda za a yi sadaka, a roki Allah ya yafi, a huce gurin.
To Allah ya fi mana.
Yawwa, kaga yanzu in ta ji wannan ba ta ji daɗi ba. Eh, ina fatan ita ma ta yafe, Allah ya bata iko ta yafe duk abin da aka zalunce ta a baya.
Gaskiya ne. Eh, kuma insha Allah, insha Allah za mu ba hanyoyin da za mu dai ko sun mata dabara dai mu ɗan roƙi gafara su yafe mana.
To alhamdulillah. To alhamdulillah.
Insha Allah, in Allah ya da ba za a sake.
To amin, ni ma yanzu ina jiran ta, zan zauna da abin nan.
To shi kenan. To na gode.
To Malam Hambali. To masha Allah.
To bari in je in kai wancan kayan.
To ba laifi.
To bari in je sai na dawo.
To madalla, Allah ya tsare Malam Hambali. Malam Hambali. Allah ya sa mu dace. Gaskiya ne. To wannan ai ba na ba ne, abu ne na gaskiya, kuma abin da ka riga ka sani a shari'a, idan har ya zamanto ka san abu baka sanar da wani ba, to kai ma sai Allah ya tambaye ka akan wannan ilimin da ya baka. Da haka nauyi ne na sauke, kuma wataƙila dan ba shi da wanda zai gaya maka gaskiya ne shi sa na gaya masa. Ko ma wane ne a cikinsu haka ta faru da shi, ni zan gaya masa gaskiya. Da haka wannan ba wani abu ba ne. Kawai dai ni abin da ya ƙare min daɗi shine ta inda shi ma mutumin ya fahimta, kuma da yawa daga cikin mutanen ma da a baya nake ganin ana samun matsaloli, muka zo muka yafe wa juna. Kamar shi kansa Gibson, na san shi ma in Allah ya yarda ba wata matsala, ya riga ya risina, tunda ko a lokacin kin ga shi yake cewa da ni ma in gudu kada a kama ni da dai sauransu. To duk da dai abubuwan sun ta zo min a wani irin tunani, na kasa gane al'amarin yake, yau a ce min haka ne, gobe a ce min ba haka ba ne.
Ƙaribu, ka ajiye wannan magana ta Jibrin, ka ajiye shi, saboda ni na san inda na ajiye wannan, kuma ni na san waye shi. Don haka kawai ka ajiye maganar shi. Idan baka manta ba, ka tuna wani lokaci da na kirawo ka gida? Bayan ka zo kuma ka zo na neme ka na rasa ka tafi?
Zan iya tuna lokacin.
To, a wannan lokacin Allah ne kaɗai ya san abin da na ji da kunnuwana. Na yi matuƙar mamakin abubuwan da na ji daga bakin shi. To don haka ka ajiye maganar shi wannan a gefe.
Haka kawai? Ai sai ka ɓarar min da gari ai. Ina so ni ma in samu in shiga daga ciki, in auri mai kuɗi, in zauna in ci in sha. Kawai sai ka zo na kake da kalaman nan kaman ka haɗiye memory, kaman an nema wahayin magana. Sai ka lallame ta yanzu na ce an haƙura. Ni kuma ka zubar min da gari. Eh, ɗan tuwo na da kauri zan ce da nama, kaga ka fidda ni. A dinga zuwa da koje ana aure, mu muna zaune ba za mu auri masu kuɗi ba. Ga dukiya a gida sai in tafi ina ta bulayi. Eh, in ta kashe takalma. Kai ka ɗauko jiki kamar rabin duro ka zo in ka ci ka ƙoshi kaga sai an dinga buɗe ma ƙofa kenan. Gwara ka tafi.
Tun daga wannan lokacin na kasa zaune na kasa tsaye saboda gaba ɗaya hankalina baya jikina.
Na dinga neman ka, gashi kuma duk lokacin da za a kira wayanka ba a samun wayanka. Abubuwan kullum ƙara ɗaga min hankalina suke yi. Ban tashi tsintar ka ba sai a gidan kuma ƙawata Rahama. Gaskiya dai wannan dattijon yana shan baƙar wahala a gurin mata. To.
Dattijo? Mijin nawa ne dattijo? To wallahi ni mijina ɗan ɗasheshen saurayi ne. Ba eh Allah ba dattijo ne. Ki bar ki ki ga hoton garibi yau. Kar kullum ki dinga cewa mijina wani wai dattijo. Ki raina ni mana. Yanzu wannan ya dai Sadiya? Ya dai? Shi yasa fa bana so nake ake ganin mijina kullum nake ɓoye abuna. Me ya faru? Kin san shi ne?
Kawai dai na gani ya kamata a ce ana ɓoye shi wannan mijin ba.
Allah sarki ɗan adam kayan Allah ba komai. Komai dai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Kuma dama an ce rabon kwaɗo baya hawa sama. Gashi dai da abin da aka yi ɗin hakan dai gashi bai hana ya tabbatar da ni da ke ba gashi a guri ɗaya. Kuma akan abin da dai ake ta mana tarnaƙin a kansa. Kuma wato ko kin san duka wahalhalun ma da na sha da suka yi ta cilla ni a nan da nan, shi ɗin dai shi ne neman min aikin.
Tsananin so nake wa matata. Tsananin so nake wa matata.
Zuhura haka?
Ba wannan wani itace ne aka bani wani malami ya ce.
Daga yau ka daina zuwa ofis. Kamfani ni ce zan ringa zuwa ba kai ba.
Dan tsananin so nake wa matata.
I love you.
Kai na san salon fuska ya kare ba ai. Ai ni da kai sai dai mu haɗa majalisar shan shayi mu gaisa kai ko ofis ɗin nan wajen road.
Me faru?
Ki so ni sosai mu damke soyayya.
Zuhura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsananin so.
So nake wa matata.
A kai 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 a Alhaji. Ya na ga kana ta cuku-cuku da babur kana ƙoƙarin dora shi akai ba fa mutum ba ne.
Garzali, atisaye nake yi yanda zan samu in naje na yi budu-budu da makanike na sai na masa duka yau.
Wannan babur ɗin jiya fa ka karɓo shi daga gurin bakanike.
To ba shi ne nake gaya maka ba, jiya jiya na karɓo mashin ɗin da gurin gyara bai kawo ni gida ba, kuma yanzu gashi ya gaza kai ni kasuwa. Shi yasa nake so yanzu ka taya ni mu naɗa gammo in ɗauki mashin ɗin nan ka in mayar masa da shi, ina dire shi shi kuma ma dukan tsiya.
Ai duk laifinka ne ai.
Ta yaya zai zama laifina?
Saboda makanikin ka baya amfani da kayan gyaran mashin na Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited.
Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited sun tanadi kayan gyaran mashin mafiya inganci, kaca, sprocket, blow inji da dukkanin kayan mashin sababbi kuma original. Don ƙarin bayani a neme mu a babban ofishinmu da ke kasuwar Ƙofar Ruwa, shagon Umar Awala Ali mai lamba 278 ko kuwa lamba 279 Ibo Line, ko shagon Alhaji Nazifi Idris ko a lambobin waya 09031933050 ko kuma 08060383988. Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki na babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci ba cuta Ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne. Yanzu ma haka maganar da nake miki tsinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi, subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci haƙuri.
Haba Alai Musa, lafiya? Ka ki ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a, Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamfanin sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh, kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi, babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa, wato Alhaji Sani Isa, wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na alfarma.
Wuya na ganka gaba ɗaya da adama ne kamar ka shiga damuwa, me yake faruwa ne? Sai huci kace.
A damu mutum ya aure, na yi aure yarinya ya kankanuwa sai tuburbuɗan take yi tsakani da Allah, gaba ɗaya yanzu ma tsoron zuwa gida nake yi.
To ai laifinka ne ai, har ka shiga da ka. Ni ba ga yanda nake sarrafa gidana ba, yanda nake so haka nake yi.
Ah, to wai ya kake so ne yake?
Kumu, ka tashi.
Kumu ingantaccen maganin gyaran gida domin zaman lafiyar iyali, miji da mata kowa na murna. Baya sa ciwon kai ballan tana bugun zuciya. Za ku iya samun mu a Doro Islamic Chemist da ke Gwammaja, ko kuwa ga mai buƙatar kumu ya turo da saƙo ta wannan lambar waya 08039251452. Kumu domin tabbatar da zaman lafiyar iyali. Godiya gare ka kuma godiya ga kumu, yanzu haka daka mun sakwara ake a daren nan.